Bismillahirrahmanirrahim. Ramla, babi na 22. Sai ƙanwar Ramla da suka zo tare ne suka haɗa ido da Umma da ke faman kaɗa ƙafa. Ina yini Hajiya? Lafiya ke kaɗai ce kika ga mutane kenan, Umma ta ce a kuɓule. San murnar ganin ƙannenta ya sa ta mance wasu Umma. Farida, tashi ki shiga kicin ki ɗebo muku drinks da cincin kafin a yi abinci ko? Zame ɗan kwalinta ta yi Farida, kitson da ta yi ya kwanta a kanta. Ita ma gashi gare ta kamar Ramla. Ta ja siket ɗinta sama da ya kama ta ta shige kicin. Bilal kuwa cikin gida ya koma ya nemi kujera ya zauna, yana fuskantar ƙofar shigowa. Turo ƙofar da aka yi ne ya zabura ya miƙe tsaye yana kallon ƙofar. Yana hango Jidda ko kallo cikin gidan ba ta yi ba. Tana murmushi ta ɗago wa Zee hannu. Zee, a gaida Ammi kin ji sosai fa. Gyaɗa mata kai Zee ta yi, "Okay, ki gaida Gwaggo, sai na shigo, duk da na san ba za ki ƙara shigowa gidanmu ba don kina da dalili." Murmushi Jidda ta sake yi tana shirin ba ta amsa Zee ta katse ta. Bayi ta datse ƙofar. Shafa sumar kansa Bilal ya furzar da iska. Kallon tuhuma Zee ke yi masa don wani takaici ne ke taso mata a cikin ƙasan zuciyarta, kamar an hura mata wuta. Faɗaɗa fara'arsa ya yi, "My Lil." Tura baki ta idonta suka yi ƙwalƙwal kamar wacce ta wuce shi bata ko bi ta kansa ba. Kallo ya bi ta da shi ta yi tunanin baya ganin ta. Ta waigo suka haɗa ido ta sadda kanta ƙasa ta yi cikin gida. Ɗage kafaɗarsa ya alamar ko a jikinsa. Ya koma ya zauna yana shafa sajen fuskarsa. Tausayin Zee yake yi don ya gama fahimtar duk inda ta dosa. Ana kiraye-kirayen magariba Umma ce mamaki da al'ajabin abin da Ramla ta yi musu yake mata yawo a tsakiyar kai. Tunanin dama haka halinta yake ne ko zuga ta aka yi? Shi ne oyoyo ya Abdallah, barka da zuwa. Afi ta ce tana ‘yar fara'a. Hannu ya miƙa mata suka gaisa yana murmushi. Auta, ya jiki, an ce ba ki da lafiya? Eh yaya, zazzaɓi ne kawai amma na ji sauƙi, ta ce tana ƙoƙarin barin falon. Gaban Abdallah ne ya faɗi tunda suka haɗa ido da Umma ya ga tana ciccin magani. Ya san akwai wani abu. Tsugunnawa ya, Umma ina yini? Lafiya, ka dawo? I Umma, na dawo. Har kun dawo daga can gidan namun ne? Umma kamar jira take ta inda take shiga ba nan take fita ba. Abdallah, bana abin da ka kwaso kenan? Cikin rashin fahimta Abdallah ya ce, ban gane ba Umma, me na kwaso, me ya faru? Babu abin da ma bai faru ba Abdallah, dan na ga abin da ya ishe ni yau ya ishi ɗakin duniya. Wai Abdallah, matarka da ka auro yarinyar nan Ramla canza hali tai koko zuga ta aka yi? Koko dama haka take? Shiru Abdallah ya dan tuni ya harbo jirgin Umma. Lallai Umma, me take so yanzu ta ce? So take yi ta ce Ramla ma ba ta da mutunci kamar yadda take ce wa Jidda a baya? Ina magana Abdallah ka yi banza da ni. Ta daka masa tsawar da sai da ya ɗan firgita. To ai Umma ban fahimci abin da kike nufi ba ne. To ina nufin bana ma ka auro mara mutunci don wallahi wannan tantiriyar 'yar tasha ce, ko in ce karuwa. Tunda baka ga yadda Ramla ke kaɗa min gidan kashi ba, ni za ta miƙe tana kaɗawa ƙugu kamar na bazawarin kare, ina kwankwason yake, ina abin yake, wai maye ya ci jariri. Har ruwa sai da na roƙa a gidanka Abdallah. Da aka ɗauko min drinks matsiyaciyar sai cewa ta yi fantar taka ce saboda kana so. Da sauri ya ɗago ido yana kallon Umma. Gabaki ɗaya bai fahimtar abin da take nufi. Don duka-duka yaushe aka yi auren da har za ta soma complain. Wannan ma ɗin ba ta da tarbiyya ne? Me yasa Umma ita kowa matsiyaci ne a wajenta? Haka zai yi rayuwa da ita kenan tana korar masa mata? Am Umma ki yi haƙuri, amma ina ganin bai dace a ce tun yanzu kin fara complain a kan Ramla ba. Duka-duka yaushe aka yi auren? Riƙe baki Umma ta iye Abdallah. Goro na sa zawo. Hannun ruwa na sa atini, ni za ka kalla ka faɗa wa waɗannan maganganun? Kana nufin ƙarya ne mata kenan? Hmm. Ta wanke wajen ta baka ka shanye ko kuma kai ka sha wajen da bakinka, tunda idonka ya soma rufewa. Inna lillahi, Abdallah ya furta a fili yana zufa. Mai ya kawo waɗannan maganganun Umma? Duk bai kawo haka ba. Ki yi haƙuri Umma, zan yi hukunci, ki yi haƙuri. Ya ce a sanyaye, duk da zuciyarsa ba ta yi masa daɗi da hakan ba. Wannan shi ake cewa Allah kada ya kawo ranar yabo. Duk da Jidda ta ci amanar aurensa amma shi kansa yana missing ɗinta sosai. Jidda ce kaɗai take gamsar da shi a kwanciyar aure duk lokacin da ya buƙace ta. Miƙewa ya babu kuzari jikinsa, sai da safe. Kwafa Umma ta, Allah ya tashe mu lafiya.
Bayan isha'i Ammu ta shigo wajen Gwaggo suna bedroom ɗin Gwaggo suna tattauna magana. Sun daɗe suna wata magana da Ammi da Gwaggo kafin daga bisani Ammu da Gwaggo suka jero a tare. Jidda na zaune tana kallon TV amma sam hankalinta baya wajen TV. Tunanin Bilal take yi jiya kwana ɗaya da ya wuce da suka haɗa ido ta ga idonsa ya yi jajir. Fuskarsa tamkar ba shi da lafiya. Ko mai ya sa hakan oho. Tsaye Ammu ta yi jikin kujera tana kallon Jidda. Sannan ta dubi Gwaggo ta girgiza kai, Allah sarki baiwar Allah. Gwaggo ta yi ‘yar dariya jin alamar motsi a platform ya sa ta juyo idonta da na Ammi ya haɗu. Ta sunkuyar da kai ta zamo a kujera ta durƙusa. Ammi ina yini? Ta ce tana in'ina. Lafiya lau amman kaɗan dan na yi fushi, ba a zo gidana ba ko an gaishe ni. Zan zo in gaishe ki Ammi. Na yafe yarinyata, ki bari ki ƙarasa ibadarki kin ji, ki ƙarasa iddarki ko, kar ki ƙara zuwa sai kin gama idda. Ina kuma so ki yi min alƙawarin ranar da kika gama idda za ki yo wanka ki zo gaishe ni. Ɗagawa Ammu kai ta yi gabanta na faɗuwa, tsananin tsoro ne ya kama ta. To Ammi ta amsa mata ba ta so ta yi mata musu. Ko da Abdallah ya dawo ya yi mamakin yadda Ramla ke faɗa masa Umma ta zo sun sha hira, abin ɗaure masa kai yayi. Lalle lamarin Umma akwai duba. Shirinsa tsaf yayi ya shige ɗakinsa yana kwance ya ga inuwar Ramla. Tsaki ya ja ba tare da ta ji ba. Hayowa ta yi gadon ta kwanta a samansa ta ƙanƙame sa, tana shafa ƙirjinsa. Murginawa ya yi, Abdallah, I need you, ta ce jikinta na rawa, tana ƙoƙarin rarumo shi. Don Allah ki saurara min yau, na gaji babu abin da zan iya. Ina ce ɗazun da asuba sai da na sauke miki nauyi. Me ya hakan, wacce irin jaraba ce wannan? Ya ja tsaki ya juya mata baya. Takaici ne ya sa hawaye fara zuba a idanuwanta. Wani na bin wani. Tana zaune ta yi fasta tana kallon sa. Shi ko lumshe idonsa ya yi take fuskar Jidda ta faɗo masa. Ya ƙara rintsa idonsa. Bugun zuciyarsa ya tsananta. Mai ya sa ya kasa mance Jidda duk da cin amanar da ta yi masa? Fuskarta ya ƙara haskowa tana hawaye. Wani na bin wani. Lokacin da ya je gidansu. Take jikinsa ya yi sanyi yana sauke numfashi sama-sama. Mai ya sa duk bugawar da zuciyarsa za ta yi sai ya tuna da Jidda? Ko don son da yake mata a jininsa yake? Takaici ne ya lulluɓe sa da ya tuna da ta rungumi amininsa amma ta yaya? Ya tambayi kansa. A kwana a tashi babu wuya. Watan Ramla 2 da aure inda ya daidai da fitar iddar Jidda. Ya saki Jidda da wata ɗaya aka yi biki inda ya kama Jidda watan ta 3 cif. Bilal ya fito daga wanka yana goge kansa da ƙaramin towel. Ammu ta shigo. A'a, Ammi ina kwana? Ɗan Amma an tashi lafiya? Murmushi ya yi ya sadda kansa ƙasa. Zama Ammu ta a jikin gado, to ɗan Amma Allah ya ba da sa'a ya dace. Yau ka je neman soyayyar hasken rayuwarka don yau Gwaggo ta ce min take fita idda. Da sauri Bilal ya yadda towel ɗinsa a ƙasa bai sani ba, jikinsa ya kama rawa, annurin fuskarsa ya kasa ɓoyuwa. Miƙewa Ammu ta tana dariya ta fice ta rufo masa ƙofa. Faɗawa ya kan gado ya zauna ya dafa kansa, fargabarsa ɗaya, ta yadda zai fuskanci Jidda. Abdallah wallahi baka isa ba, ta yaya za a yi mutum sam bai da lokacin matarsa, haba Abdallah ka san me nake ji kuwa? Ta ce hawaye na zuba a idanuwanta jikinta na rawa. Wata harara ya watsa mata. Me kike so in yi miki Ramla? Wai ke shin harija ce? Sau nawa kike so mu yi abu ɗaya ni da ke? Ke ki sa ni gaskiya ba zan ɗauki hakan ba. Ashe Jidda ta yi haƙuri da ba ta min wannan maitar da kike min, kina liƙe da ni kamar tare aka haife mu. Takaici ne ya ƙular da Ramla. Wato da Jidda yake kwatance? Eh, ai ba za ta liƙe maka ba tunda tana tare da kwartonta da yake rage mata zafi. Ni ma ina ga so kake in nemi mai rage min zafin. Ba ta rufe baki ba Abdallah ya gaura mata mari. Ke ni kike cewa za ki nemi mai rage miki zafi? Wato ke ma kwarton za ki kawo min gida kenan? Ko da yake sai hali ya zo ɗaya ake abota. Eh ai idan na kawo kwarton kai ne ka ja, tunda ba ka da lokacin mace, kai sai ka ce tsohon gunki. Don haka idan na kawo namiji ba ni da laifi Abdallah, alhakin a kanka yake. Ka ɗanɗana wa mutum zuma a baki ka lashe. Tana kuka take maganar. Take Abdallah ya ji kalmar tana idan ta kawo kwarto ba laifi ba ne, ya daki zuciyarsa. Kenan Jidda ba laifi ta yi ba kenan tunda shi ya ja ba ta da laifi.
Tunda Umma ta soma kai ƙarar Abdallah wajen ƙanwar babansa, ƙanwar baban ta dubi Umma ta taɓa baki. Habiba kenan. Wallahi alhakin Jidda ba zai bar ku ku zauna lafiya ba. Duk abin da kuka yi ina sane da shi Habiba. Ya dawo kunne na wannan ranar nake jira. Baki ji kunya ba, mijinki kin bijire masa kin zuga ɗanki ya fanɗare wa ubansa. Gashi ubansa ya haye ya bar ƙasar. Yanzu kina ganin Abdallah za ki ce masa matarsa ba ta da kirki ne ya yarda? Bayan ke ce kika ce ya aure ta 'yar gidan tarbiyya ce? Habiba Allah ya kyauta. Wallahi ba zan taɓa bari a juya min kan ɗana ba, wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa yarda ba. Me kika isa ki yi yanzu? Ai tun ranar gini tun ranar zane Habiba. Ba za ki zo gidana ki yi min hauka ki ɗaga murya maƙota su cika min gida ba. Kin kawo ƙarar Abdallah ne, in kira sa to ba zan taɓa kiransa ba akan maganar ki. Ba dan babu ruwana. Tana dira aya a zancenta wayar ta tai ƙara. Kin ga ɗan halak yana kira na. Ta ɗau wayar, Assalamu alaikum. Wa alaikumussalam Gwaggo kina gida? Ina cikin damuwar wata magana. Wace magana kuma? Hajiya Gwaggo ta ce tana kallon gefen da Umma ke zaune ta tsare ta da ido. Ajiyar zuciya ya sauke, faɗa muke da Ramla. Ta jefe ni da wata kalma nake wani hasashe nake so in zo ki warware min. To sai ka zo. Ta katse wayar tana jinjina kai. Miƙewa Umma ta yi a fusace, ni na tafi sai an jima. To a gaida gida. Gudu Abdallah ke shararawa kamar zai tashi sama. Tsabar baƙin ciki ko ganin gabansa baya yi. Ga faɗuwar gaba da ta tsananta a gare sa. Tunanin furucin Ramla yake yi. Anya kuwa ba hakan ya sa Jidda ta yi abin da ta yi ba? Amma Ramla yau tana faɗa masa za ta yi ba laifi ba ne? Oh, ta zo ta sanar masa da na Jidda a matsayin laifi. Kenan shi ne silar da Jidda ta koma hulɗar banza da abokinsa? Gumi ne ya karyo wa Abdallah yana karya kwanar shiga street ɗin. A ƙofar gidan Abdallah ya yi fakin motarsa, ko ciki bai shiga ba da ita. Fitowa ya cikin sauri ya nufi makeken gate ɗin gidan ya shiga ƙwanƙwasawa. Mai gadi ne ya buɗe ƙaramar ƙofar gidan don ganin mai ƙwanƙwasawa. Suka haɗa ido da Abdallah nan da nan ya ja da baya, ya tsugunna. Barka da zuwa ranka ya daɗe. Barka dai Abdallah ya ce bai ko tsaya gaisuwar da suka saba ba. Ya shige cikin sauri. A bayansa mai gadi ke tafiya cike da gulma. Yake tambayarsa yau ko me ke faruwa oho. Uwar ta zo ga ɗan ya shigo a fusace. Ƙila dai wani gagarumin lamarin ne yake faruwa. Juyowa ya cikin sauri ya nufi gate wajen zamansa. Da sallamarsa ya shiga falon idanuwansa sun yi jajir kamar gauta. Tana inda take zaune ta faɗaɗa fara'arta. Oyoyo Abdallah na, duk da na yi fushi ai Abdallah ka share ni ka mance da mamanka ko? Ƙarasawa ya tsugunna gabanta yana shafa kai. Ki yi haƙuri Hajiya Gwaggo, wallahi abubuwa ne suka sha kaina shi ya sa ban zo na gaishe ki ba. Abubuwa ne suka sa ka mance da ni uwarka Abdallah? Ko kuwa kana jin tsoron zuwa gaishe ni saboda ka saki matarka ka auro aminiyarta? Abdallah kenan. Yanzu duk ba wannan ba mu gaisa bari in kawo maka ruwan sanyi da lemu. Tana ƙarasa maganar ta miƙe ta nufi kicin ɗinta. Bin falon ya da kallo babu abin da ya canza Hajiya Gwaggo. Akwai tsafta ga shi bata taɓa haihuwa ba. Ita ce ƙanwar mahaifinsa da ke mugun son sa. Ƙamshin turare ne ko'ina a falon. Shigowarta ne ya sa ya daidaita natsuwarsa. Ta dire masa tire na lemu da ruwa da kwaf. Da kansa ya ɗauka ya zuba ruwan exotic mai sanyi ya sha. Sosai sannan ya ajiye ya sunkuyar da kansa. Shiru Hajiya Gwaggo tai tana karantar yanayin nasa. Kafin ta yi gyaran murya cike da lallashi ta ce, "Ya dai Abdallah na, na ga yau ɗan Gwaggo kamar yana cikin damuwa. Mai ya faru me ke tafe da kai?" Shiru ya kafin daga bisani ya soma magana. Hajiya ina cikin damuwa mai yawa. Kaina ya kulle mun kai matsayin da matar da na auro yau take ce min tunda bana ba ta kulawa, ba ni da lokacinta sai na aikina, ita ma za ta kawo kwarto gidana kamar yacce Jidda ta kawo mai ɗebe mata kewa. Tafa hannu Hajiya Gwaggo ta shiga yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake faɗa haka Abdallah? Ita amaryar taka ke faɗin hakan? Kai dan ƙwal ubanka ban gane ba me kake faɗa? Gumi ne ya karyo wa Abdallah. Irin matsalar da muka samu da Jidda kenan Gwaggo. Kaf matana ba su rasa ci ba, ba su rasa sha ba, ballantana sutura. Amma ba su da wani aiki da ya wuce complain ba ni da lokacinsu, ba na ba su haƙƙinsu, ba na musu soyayya.
Gwaggo, irin yanayin aikina wallahi ba ni da lokacin kaina, kuma duk abubuwan da nake yi da kuɗin da nake nema ina yi ne don in sama mana abin da za mu rufa wa juna asiri. Ni ba na son nace wa mace in yi ta hira ina bibiyar mace kamar bindi wai soyayya. Sam ba haka nake ba. Irin haka ne ya faru tsakanina da Jidda. Ashe amana ta suke ci ita da aminina Bilal. Shi ne na sake ta na auri Ramla. Ita ma ga abin da take faɗa min yanzu. Yanzu abin da ke damuna bai wuce tunanin Jidda da yake hana ni sukuni dare da rana ba. Babbar matsalar Umma na ba su jituwa da Jidda. Ta ce ba ta da tarbiyya, yanzu ga Ramla ma ta fara kawo complain ɗinta. Tausayin Abdallah da haushinsa ne ya lulluɓe Hajiya Gwaggo. Masha Allahu, haka nake son ji Abdallah. Baka ga komai ba ai. Duk abin da yake faruwa na sani, in baka sani ba har gidan su Jidda na je. Mahaifinka ya tura ni da niyyar dawo da ita suka sanar min da rashin mutuncin da ka yi Abdallah. Haka na dawo babu gwiwa. Sannan duk abin da ka yi wa Jidda an faɗa min. Kallon Gwaggo ya cikin tashin hankali ya sunkuyar da kai cikin tsananin tashin hankali. Gwaggo ta nisa. Abdallah, duk kuɗin namiji, duk wadatarsa, duk talaucinsa, babu abin da mace take buƙata a gare shi sama da soyayyarsa da kulawarsa. Amma kai ba ka yi wa matanka hakan. Babbar damuwar ma an ce min har a cikin gida ma wuni kake yi kan kwamfuta kamar Bature. Shin ta yaya mace ba za ta buƙaci mai kulawa da ita ba? Ko ka san babu bala'in da ya wuce a ce mace ta san daɗin namiji a matsayin mijinta, ya zo bai ba ta kulawa bai kwanciyar aure da ita, sai dai ka jagwalgwala mace ka rabu da ita ka tayar mata sha'awa ba ta da yadda za ta yi. Gumi ne ya karyo wa Abdallah ya sa hannu ya share. Abdallah, sai ka ce jahili, haƙƙin mace shi ne wannan abin da baka da lokacinsa. Idan ci da sha ne da sutura, ta zauna gidan ubanta mana a yi mata, tunda ubanta yana yi mata daidai gwargwado. Mace tana so idan ka dawo gida ka mai da kanka gare ta, ka ba ta kulawa, ku yi hirar soyayya, ku yi hirar rayuwa, ta nan ne idan wani abu na damunta za ta iya sanar maka Abdallah. Amma baka ba ta damar hakan ba, ta yaya ko tana cikin damuwa za ka sani balle ka share mata hawaye? Ka yi kuskure babba a rayuwarka Abdallah, ga shi wajen yarintarka ka rasa mace mai nagarta, kima da mutunci. Uwa uba tarbiyya kamar Jidda ga kunya. Gwaggo, Jidda fa amana ta ta ci ita da aminina Bilal. Cikin tsawa Gwaggo ta katse shi, uban waye ya ja ta ci amanar? Ka kama su turmi da taɓarya ko ka ga lokacin da ya ci amanar taka? Wai tsaya, ka tambayi shi Bilal ɗin dalilin sa na yin haka? Bari ka ji Abdallah. Ka yi arziki da ba wani ƙato na titi Jidda ke mu'amala da shi ba. Sannan wallahi Bilal na san taimakon ka yi. Amma idanuwanka suka rufe ka jefa kanka cikin da na sani. Ga haƙƙinta da yake bibiyar ka. Sunkuyar da kai Abdallah ya, kalaman Gwaggo suna yawo a ƙwaƙwalwarsa, suna sauka cikin zuciyarsa, kamar saukar aradu. Ga tsananin faɗuwar gaba da fargaba da yake ciki, wanda bai san ta ko menene ba. Kallon yadda yake gumi ya sa Gwaggo ta ɗauki remote na AC ta ƙara ta ajiye, sannan ta ci gaba da magana. Kai ne ka kama Jidda da Bilal ɗin da kanka? Girgiza kai Abdallah ya ba tare da ya ɗago kai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdallah, to waye ya kawo maka wannan mugun labarin ka amince da hakan? Tsoro ya cika zuciyar Abdallah, don ya san Gwaggo za ta iya marinsa. Amma haka nan muryarsa na rawa ya soma bayani. Gwaggo Ramla ce ta sanar min da hakan. Amma na samu tabbacin hakan ne wajen mai gadin gidana, don na tambaye sa ko Bilal ɗin na zuwa gidan nawa ya sanar min da i, amma kuma daga baya na ji Jidda ba ta san cewa Bilal aminina ba ne. Dafa kai Gwaggo ta yi. Abdallah, ka kashe ni, wallahi wallahi tun wuri, ko ba za ka dawo da Jidda ba ka je ka nemi gafararta da na mahaifanka, don haƙƙi ne ya fara yawo da kai tun ba a je ko'ina ba. Sannan matarka da ke gida tun kafin ita ma ka halaka ta ka ba ta lokacinta ka cire wannan son aikin da ka sa cikin zuciyarka, kamar wani Bature. Hakan ne zai sa ka tseratar da ita daga faɗawa halaka. Sannan wallahi Ramla munafuka ce, ina da tabbacin tana da hannu wajen lalacewar auren Jidda. Ka yi bincike ka kuma yi tunani Abdallah. Hawaye ne suka wanke wa Abdallah fuska. Gwaggo, ki taimake ni ki fidda ni daga cikin duhun da nake ciki. Ina cikin tashin hankali na rasa gane kaina, musamman akan tunanin Jidda. Shiru Gwaggo ta kafin ta sauke ajiyar zuciya. Duhun da kake ciki ba ni zan cire ka a ciki ba, saboda kai ne ka jefa kanka a cikin duhun, ka rabu da hasken rayuwarka.
Ga shi ita Jiddan saboda mai kunya ce bata fito ta faɗa maka za ta kawo kwarto gida ba. Wannan kaɗai ya ishe ka tunani Abdallah. Ka san cewa ka auro tsagera. Sunan mahaifiyarka kuma ka daina biye mata a kan matanka, don wallahi in ka biye wa Habiba sai ka yi aure 100. Jikin Abdallah ba ƙaramin sanyi ya yi ba. Haƙiƙa tabbas maganar gwaggonsa haka ne. Amma mai yasa idanuwansa ya rufe? Ta yaya zai nemi Jidda ya roƙi gafararta?
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar da kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast wato mai gida welcome wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba? Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nambar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nambar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.